Khawarij masu aƙidar Boko Haram da malai bayani, su fa suka zo gida suka kashe Usman. Jama'a, muna ganewa? Waɗannan da kake gani, waɗanda suke cewa ba za a shiga siyasar demokaradiyya ba, in an shiga demokaradiyya kaza ne, wanda ya shiga ya zama kafiri, shi ma jinin shi ya halatta, duk ba muna da su ba? Wallahi ina jin baƙin ciki idan aka jingina waɗancan yara masu wannan aƙida a ce 'yan Suleja ne. Ina jin baƙin ciki wallahi, saboda ɓata sunan gari ne, ko ba haka ba? A ce mutum ya lalace, yana tafka shirme, yana buga jahilci, sai a ce ɗan garinku ne. Akwai daɗi? Shi yasa ba zan so in faɗa abin duka ba, amma dai a taƙaice, jiya muna wani taro akan tsaro, wuni aka yi har sai da dare yayi, yanzu ban fito ba. Da ka nemi shawarwari mu bayar. Daga cikin abin da na ba da shawara, sai an koma tsarin sarakuna. Bai yiwa mutum ya zo second gate kawai ya zo ya kama haya, ba ku san daga garin da ya zo ba, yana tafka tsiya ya tafi garinsu, ba ku san inda za ku nemo shi ba. Wannan abu babu hankali cikin shi, ko ba haka ba? A da in ka kawo mutum sai ka fara kai shi gidan mai unguwa, an san da shi. Amma a yau fa, a nan unguwar mu Fafe, muna zaune da wasu ƙatta, sai dai su sha giya, ga su ɗirka ɗirka suna yawon banza a gari. Ashe mutanen nan muggan ɓarayi ne. Wata rana kawai hukuma ta duro kansu, aka kama bindigogi asharat, gwamman bindigogi da yawa. Ashe kaga mu rayuwar mu na cikin haɗari, ba mu sani ba. Wallahi wannan matsalar tsaro kaso 90 sakacin gwamnati ne, kaso 90 sakacin gwamnati ne. Waye kai? Daga ina ka zo? Waye ubanka? Wa ka sani? Ina ne gidanku? Wa zai zo ya maka garanto? Mu san ka kafin mu baka haya. Me sana'arka? A je a bincika. Dole ba za a rena sarakuna ba fa. Jama'a, ku yi haƙuri, na zo wai ina so abin ɗin karatun malam, ina neman wuce wa'azi. Ka san abin da yake damun ka shi kake magana akai. Abin yana damuna. Yanzu waɗannan yara da haka fa su Muhammadu Yusuf suka fara, ‘yan Boko Haram. Sheikh Jafar ya ce ga wata wuta a murhu, a ɗau ruwa kofi guda a zuba ta mutu. In ba haka ba, in ta fito ko tanka nawa za a sa ba za ta mutu ba. Boko Haram ɗin ta ƙare ne? Har yau ba tana nan ba? Lokacin da ya faɗa an saurare shi? Cewa ake yana magana kan aƙida wasu, yana takura ma wasu. To waɗannan 'yan tatsi ne, 'yan Kala Kato, wallahi in ka ga ba su yi faɗa da gwamnati ba, ba su samu dama ba ne. Shi yasa wani cikinsu daga Katsina ya fito ya ce duk wanda ya buɗe baki ya nuna cewa Muhammadu Marwa Maitatsine, Muhammadu Marwa ba kan gaskiya yake ba, ya ce ba ɗan halal ba ne. Kenan suna tare da shi. Shi yasa aka faɗa da su a Funtuwa, aka yi da wallahi ko da mutum ya nuna maka yana zaune lafiya, dama ce bai samu ba. Shi yasa ko ina karatu ina faɗin wannan, ina magana kan 'yan ɗariƙa, yana da wahala a iya yanzu dai ba mu san lokacin da 'yan ɗariƙa suka ɗauki makami suke faɗa da gwamnati ba. Kuma Allah ya umarce mu da yin adalci. Wasu ba su jin daɗi na faɗi haka, ni kuma ina faɗin haka ne a babi na adalci. A dai 'yan shekaru na ba su da yawa, iya tasowa ta ban san ranar da aka ce gwamnati yau ga 'yan ɗariƙa sun fito suna harbe-harbe da gwamnati ba. Amma 'yan Shi'a ko a nan Abuja sun kashe soja, sun kashe ɗan sanda, sun kashe mutane, suna da mummunan tarihi 'yan Shi'a, kowa sani. 'Yan Boko Haram kowa sani. 'Yan Kala Ƙato, waye bai sha wuya su ba nan? Sai dai ƙananan yara, ɗan shekara 50 ya san faɗan da aka da Maitatsine. A Kano ake yi, amma ko ina sai da ya girgiza. Ko ba haka ba ne? Duka an yi. Gwamnati na ganin abin da zai kawo rashin tsaro sai a bashi. Dole kurakurai ne. Wayannan miyagun aƙidun malaman sunna suna haskawa fa da illolinsu, amma sai a bar su su ci gaba, sai a bar su ci gaba. Don haka muna roƙon Allah ya saka mana da alkhairi. Wallahi wannan imam muna buƙatar wannan ƙadiyar a ci gaba da tattauna ta. Kuma duk da Allah ya sa malam ya dawo ƙasar nan, ku yi haƙuri, in Allah ya da zan sake ƙoƙarin gayyato mana shi, saboda shi ƙwararre ne a wannan fannin. An lura ko? Yawwa, kowane gefe muka ɗauka muka ce za a yi magana kan miyagun aƙidunsu, za a sha mamaki. Illa dai abu ne da za a ɗauke shi a yi wannan a gama, a ɗau wannan a gama, a ɗau, don ba su ɗaukuwa lokaci guda. Kuma kowane da illar da ya haifar wa musulunci.
Yau idan aka ce za a ɗauki addini 'yan Kala Kato, musuluncin na wala cikin rudani zai shiga. A to, da Allah ya ce a fidda zakka ranar da kai girbi noma, kai noma ranar da kai girbi ka bada zakka. A ina Allah ya faɗa abin da za a bada? Ka noma buhu 10, wannan ya noma 20, wancan ya noma 30, sai aka ce kowa ya bada zakka. To mai buhu 10 buhu nawa zai bayar? Tambayar ku nake. Mai buhu 20 buhu nawa zai bayar? Mai 30 nawa zai bayar? A ina za a samu wannan karatun idan ba a cikin bayanin manzon Allah ba? Mutum ya zauna a kujera yana bayanin Qur'ani, amma annabi bai iya bayani. To ya fa annabi iya magana ne? Kaga wannan halaka ce. A cikin Alƙur'ani kaka ba ayar da ta ce in ka noma mudu 10 ko mudu buhu 10 ka bada mudu 10. A ina ayar take? Muna so mu wa maganta. In dai wannan Alƙur'anin ne, alhamdulillah, fakaran ba inda zaka ɓoye mana a ciki. Muna shi yasa muka ce mu masallacin mu buɗe yake. Duk wani ɗan Kala Kato ko ɗan Ƙur'ani ƙarara ya zo mu zauna da shi ba cin mutunci. Tambaye ni in tambaye ka. A zo a yi zube ban ƙwarya ta. Kuma wallahi muna iya kwana in dai za su zo yanzu har gari ya waye, wallahi ban gajiya. Har gari ya waye su zo mu zauna. Kuma muna gayyatar su ba duka, ba zagi, ba cin mutunci. Mu a wurin mu batattu ne. Da Allah ya ce a je a yi ɗawafi, so nawa ya ce a kewaye ɗakin Ka'aba? So 100? Ko za ka yi ta yi ne babu tsaya kan mahaukaci? So nawa ya faɗa? Duk wannan abin akwai amsa ne in ba hadisi ba? Sannan ɗakin hannun hagu za ka sa shi ka zagaya ko hannun dama za ka sa shi? So nawa? Waye maka wannan bayani? Saboda Allah jama'a, wannan ba ɓata ba ne? Da Allah ya ce a Safa da Marwa, zuwa da dawowa ne ɗaya ko zuwa ne ɗaya dawowa biyu? Ya abin yake? Kuma ina ayar da ta bayanin haka? Sannan so nawa za a yi Safa da Marwa? Daidai ina ne Safa ɗin ma? Daidai ina ne Marwa? Kai dai na san baki kirin kake, ba Balarabe ba, ko baka san gurin ba, kenan kana buƙatar wani ya gaya ma. Shi ma da ya gaya maka, a ina ya gani a Qur'ani? Ƙarya yake yi. Wallahi in za mu ta kawo irin wannan misalan sai gari ya waye.
Akramakallah, لو سمحتم، عفوا شيخ.
Na'am.
Akwai wani littafi da muka faɗa, akramakallah, saboda haƙƙi, akwai wani kila suna mutaba'a, wato Usulus Sunna li Imam al-Humaidi.
Jazakallahu khairan.
Sannan abu na biyu, afwan Sheikh, duk da an tsere ni amma na san lokaci ya ƙare, wannan yana da muhimmanci. Na fahimci malam yana da kishi na ƙasa da al'umma. Shawara nake so, shawara ne zan badawa.
Barakallahu fikum.
Wato ɗan Shi'a da malam yake magana, akwai abubuwan da sai mun yi koyi da su ba. In lam taf'aluhu takun fitnatun fil ardi, kamar yadda Allah ya ce in ba mu yi koyi da arna ba, kusan dai sun fi su haɗari kuwa. Wato akramakallah, ɗan Shi'a ne za su ɗauki ɗalibai su kai Iran
siyo karatu.
Siyo karatu. Yanzu nake ƙara samun ma'aluma ga malam, suna iya kusan fidda mutum sama ga 500 takriban a shekara su je su yo karatu. Yanzu a nan Suleja da Abuja mutum nawa ake fitar? Akwai yan, ba sai na faɗa ba, akwai yan Suleja da muke da su a Masar. Amma wani lokaci za ka ga matsayinmu na almajirai, mu ne ke dubara ya za a yi da rayuwa. To sai a samu yaro mahaddaci Qur'ani wanda za a iya samun wasu manyan ɗan boko ko ɗan kasuwa. Sai mu yi, in ba mu yi haka ba, zuwa gaba malam, muna ga yanzu mun fi su yawa, to zuwa gaba akwai matsala.
Allah da ya saka da alkhairi. Wallahi jama'a, ina fatan wani lokaci malam ya dawo a yi karatun nan. Karatun nan fa sai an yi shi. Wannan ƙadiyyar da malam ya taɓa, ban ma san yin magana ta a speaker. Yau da za ka gaya mana kuskuren mu malam, ka ce misali Izalar Suleja ba su taɓa kai wani mutum karatu ba da kuɗin Izala, ce wannan yaro ya zama lauya ne, Izala ce ta biya mai firamare, ta biya mai sakandare, ta biya mai jami'a, har ya zama lauya. Izala Suleja ba ta, misali nake, ta Fafe ma ba ta, kun san Fafe nake ko? To ta Fafe ma ba ta ba, ni ma ne za a ɗan ne.
Tamu ma ba ta yi ba.
To kusan za ka samu ba a yi ba. Kuma haka nan aka ce likita nawa muka haifar, nan ma ba a yi ba. Idan suna kai yaransu suna dawowa suna shiga wuraren gwamnati, don haka za ka je asibiti ka ga mutum yana kyarar ka, yana daka maka tsawa, yana ƙin ka, kai baka san ya ga kai ba nashi bane, cin mutuncin ka ne yake. Ka ga musulmi ya fi ƙin ka fiye da arne, ka rasa ya aka yi ɗan uwana amma bai so na, to ai mugun nan Shi'a ne, ba ya ƙauna ka, musamman in ya gane ka. Wannan ma matsala ce a ƙasa.
Yanzu wannan ɗan abin da na faɗa fa, wani zai je ce ya zagi Izala, alhali abin ne yake damuna nake so a gyara. Amma zai je ya juya maganan, ya yanke inda yake so, ya ce ga wani ya ce Izala ba ta komai. Da Allah, haka nace? Kuma haka nake nufi? Shi ma ya san ba haka nake nufi ba. Jama'a, muna ganewa? Wallahi kuma za mu iya. Na yi maganan nan a Suleja, na ce wallahi Izala Suleja kaɗai tana iya gina jami'a. In dai wani mutum ɗaya zai ware shi kaɗai ya gina jami'a, mana Izala Suleja wallahi za ta iya. Kuma ina faɗin wannan magana ne lillah, wallahi dan Allah nake faɗin wannan magana, saboda kyautata muku zato. A tunani na, ahalin sunna na Suleja suka haɗa kai, wa ya gina muku gidajenku? Ku kuka gina kayanku. To wancan ma kuna iya ginawa. Kawai abin da kuke buƙata ikhlasi, haɗin kai, himma da fara aikin za a yi. Amma in ka ce kaza, tsoro ma muke ji mu haɗu maganan dan kada wani ya je ya kulla maka sharri. Duk da mu alhamdulillah muna faɗa wannan dai abin nan, alhamdulillah fakharan, ba wani abin da muke nema a gurinka na mukami ko wani abu. Allah ke ci da mu, yana shayar da mu, kuma mun yadda da Allah, wa ni'ma billah. Amma wallahi dole a gaya mana gaskiya. Bai yiwuwa wa'incan suna yi ba mu yi. Allah ya gyara zuciyarmu. Jama'a, don Allah a yi haƙuri, za mu tsaya a nan. Amma duk da haka malam, ko sannun ku ce, ko assalamu alaikum ka ce, Malam Mansur Aliyu Kaduna, ko sannun ku ka ce. Allah ya saka da alkhairi. Bare ma na san malamai.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A gurguje, malamai sun yi bayani da dama, wanda ɗan abin da na so na ɗan ƙara a kai shine wanda insha Allahu, kamar yadda malam ya alkawari, insha Allahu duk lokacin da Sheikh ya sake bullowa ta nan, za a kawo shi don ya karatu. Akwai asbab, akwai dalilai da ya sa mutane suke karkata zuwa ga wato munanan aƙidu ɗin nan. A gurguje, na farko akwai jahilci, rashin sanin aƙida sahiha, aƙida ingantacciya. Na biyu akwai bin masu da'awa ɓatattu. Na uku akwai son zuciya, wanda son zuciya yana daga cikin babban abin da ke jan mutane zuwa ga irin waɗannan aƙidu ɗin na banza. Na gaba akwai bin hanyoyin ɓata. Sannan akwai girman kai, akwai kuma bin shaiɗan, wanda in Allah ya dan mu ma za a samu wani lokaci don a faɗaɗa waɗannan bayanan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. Jama'a, nan muka zo ƙarshen wannan tattaunawa. Muna roƙo Allah ta'ala ya أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.